Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai irin wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanin labaran namu na yau, DSS ta kama Yahudawan Isra'ila guda uku a bisa zargin alaƙa da IPOB. An nemi jihohin Arewa da su dakatar da hawan babbar sallah. Gwamna Bagudu ya jaddada matsayarsa ta jagorantar ceto ɗaliban Kebbi da aka sace. A labarin ƙetare kuwa, Jamus za ta sake gina wuraren da ambaliyar ruwa ya yi ta'adi. Sai a fagen wasanni, inda Manchester United ta bayyana tabbatar da yi wa Rashford aiki a kafaɗarsa. To kuma kanin labaran namu kenan a yau, ga cikakkun su wadda ni Suleiman Hassan zan karanto muku. Gwamnatin tarayya ta nuna takaici a bisa kalaman da ta ce babban limamin addinin Kirista Bishop Matthew Hassan Kukah ya yi a gaban Majalisar Dokokin Amurka kan ƙasa Najeriya. A farkon makon nan ne dai Kuka ya bayyana gaban Majalisar Dokokin Amurka ta yanar gizo, inda ya ce ana musgunawa mabiya addinin Kirista a Najeriya ƙarƙashin gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari. Gwamnatin tarayya cikin wata sanarwa da ta fitar ranar Lahadi ta hannun hadimin shugaba Buhari a ɓangaren yaɗa labarai Malam Garba Shehu ya ƙaryata Kuka, kazalika ya shawarci malamin addinin Kiristan da ya guji furta kalaman da ka iya haddasa husuma a tsakanin al'umma. Ya ƙara da cewa waɗannan kalamai da Bishop Kuka ya bayyana ra'ayinsa ne, ba na wato ra'ayi ne na ƙashin kansa, ba na jama'a da suka fi rinjaye ba. Har ila yau gwamnatin tarayya ta nuna damuwa kan yadda malamin addinin ya ware wata ƙabila guda yake sukarta, tana mai cewa ikirarin da ya yi cewa an fi kai farmaki makarantun Kiristoci idan za a yi satar ɗalibai zance ne da ba shi da tushe ballantana makama. Shehu ya ce abin takaici ne, amma gaskiya ne 'yan bindiga sun sace ɗaliban Kankara a jihar Katsina waɗanda musulmai ne. Haka zalika ana riƙe har yanzu haka da ɗaliban Islamiyya kusan guda 134 daga ta gina a jihar Neja. Haka kuma al'ummar ƙasar nan sun shaida yadda aka sace ɗaliban Jangebe a jihar Zamfara da kuma ɗalibai sama da 100 a Yawuri da ke jihar Kebbi. Hukumar tsaro ta farin kaya wato DSS a turance kuma a taƙaice ta cafke wasu Yahudawan Isra'ila guda uku bisa zargin su da alaƙa da ƙungiyar 'yan awaren Biafra ta IPOB. An cafke mutanen ne waɗanda suka haɗa da wani mai fafutukar kare Yahudawa Rudy Rochman da wani ɗan fim mai suna Noam Lebman, sai kuma wani ɗan jarida David Banam. DSS ta kama su ne a ranar 9 ga watan Yuli lokacin da suka ziyarci ƙaramar hukumar Idemili a arewacin jihar Anambra. Rahotanni sun ce Yahudawa sun taso ne daga filin jirgin sama na Ben Gurion da ke Isra'ila ranar 5 ga watan Yuli, sannan suka iso Najeriya kashe gari da nufin ɗaukar wani fim da aka yi wa lakabi da kwata-kwata ba mu ɓace ba, wato We Are Never Lost a turance. Fim ɗin dai na yunƙurin zaƙulo yankunan da ke da alaƙa da Yahudawa ne a nahiyar Afirka kamar Kenya, Madagascar, Uganda da kuma Najeriya. Jaridar Times ta ƙasar Isra'ila ta rawaito cewa har ya zuwa yanzu hukumomin Najeriya ba su kai ga tuhumar Yahudawan a kotu ba ko kuma a ba su damar ɗaukar lauyoyi. Jaridar ta ce an cafke masu shirya fim ɗin ne bisa zargin sun zo ne da haɗin bakin 'yan awaren ƙungiyar IPOB. A daidai lokacin da ake ta shirye-shiryen bikin sallar layya, bincike sun yi nuni da cewa an samu hauhawar farashin dabbobin layya a bana, wadda hakan aka alakanta shi da yanayin da ake ciki na tsadar rayuwa da ƙarancin kuɗaɗen jari a hannun 'yan kasuwa. Yayin wata ziyara ta musamman da wakilin tashar Unity TV da Rediyo Rabiu Abdullahi tare da sauran abokan aiki suka kai zuwa kasuwar 'yan shanu da ke cikin garin Jos, sun samu zantawa da wani Alhaji Aminu Musa Ibrahim daga cikin jagororin babbar kasuwar ta dabbobi a birnin Jos, wato kasuwar 'yan shanu da awaki da ke unguwar Nasarawa Gon a nan cikin babban birnin Jos, inda ya bayyana cewa ga dabbobin amma kuma babu masu siya.
To muna ganin rashin zuwan mutane sayan dabbobi kamar yadda da muka saba. Amma da kamar kwana wancan shekaru baya da zaka ganin kasuwar, wurin da zaka sa dabbobin ma Wallahi ba za ka iya wucewa ba. To amma lura da rashin abubuwa ya ja baya, to za ka ga kasuwar gashi an tara dabbobin kuma masayan su babu su.
Ga dalilin da ya haifar da hakan a cewar Alhaji Aminu.
To abin da ya janyo haka, ka san tsadar al'amura. Yau dabbar da ake sai da ita a da za ta san da zai za ka saye shi 100,000, yau kuma ya kai 200,000. Wajen sayowan za ka je ka sayo shi ga wahala ya sauka maka, bai fi ka samu 5,000, wani 10,000. To kuma kuɗin wani lokaci sai ka ga ba jarin da mutane za su je su siyo su kawo kayan.
Wani da tawagar Unity TV da rediyo ta yi kacibis da shi ya je siyan dabbar layya mai suna Al'amin Gamandi ya bayyana cewa dabbobin ba sa taɓuwa domin irin wanda ya zo da niyyar siya ba shi ya samu ba saboda tsada.
To ina koka wannan lamari don saboda akwai na san da yawan waɗanda ba za su samu halin yin layya a wannan lokacin ba gaskiya. Na samu na siya, amma gaskiya ba irin wanda na so na siya ba, na siya dai na daidai kuɗi na, saboda wanda na zo da budget ɗin siya ba irin shi na samu ba.
Zagaye da tashar Unity TV da rediyo ta yi zuwa wasu kasuwannin dabbobi da ke birnin Jos ya yi nuni da cewa akwai dabbobin, to amma akwai ƙarancin masu saye. To har yanzu dai game da batun shirye-shiryen bikin babbar sallan, inda gwamnatin tarayya ta yi kira ga gwamnonin jihohin arewacin ƙasar nan da sarakunan gargajiya da sauran masu ruwa da tsaki da su dakatar da shagulgulan hawan babbar sallah domin daƙile bazuwar annobar corona. Sakataren gwamnatin tarayya kuma shugaban kwamitin yaƙi da annobar corona Boss Mustapha shine ya bayyana hakan cikin wata sanarwa. Kiran na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnatin tarayya ta sanya wasu jihohi shida da birnin tarayya Abuja cikin shirin ko ta kwana, kuma ta ba su shawarar amfani da dokokin daƙile annobar corona a lokacin shagulgulan bikin babbar sallah. Jihohin sun haɗa da Lagos da Oyo da Rivers, sauran kuma sun haɗa da Kano, Plateau da kuma Kaduna, sai kuma birnin tarayya Abuja. Haka kuma gwamnatin tarayya ta yi kira ga dukkanin jihohi da su tsaurara matakan daƙile bazuwar annobar koronan. Ya kuma ce gwamnati ta soma ganin ƙaruwar yawan masu kamuwa da cutar corona, kuma wannan abin damuwa ne. Gwamnatin jihar Kebbi ko kuma gwamnan jihar Kebbin Abubakar Atiku Bagudu ya ƙara da tabbatar da shirinsa na jagorantar gayyar ceto ɗaliban sakandaren FGC Yawuri da 'yan bindiga suka sace. Idan za a iya tunawa dai, a ranar 17 ga watan Yunin da ta gabata ne 'yan bindiga suka farwa makarantar sakandare ta Yawuri suka sace ɗalibai da dama da wasu malamansu, kuma sama da wata guda kenan har yanzu ba a ji ɗuriyarsu ba. Yayin wani taron tabbatar da wanzuwar zaman lafiya a ranar Lahadi wadda aka saba yi haɗe da Fulani, jami'an tsaro da sauran masu ruwa da tsaki a harkar tsaron jihar. Gwamna Atiku ya ce ba a zaɓe su don su zauna a ofis kaɗai ba, sai dai don su yi iyakacin bakin ƙoƙarinsu wajen kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Gwamnan ya kuma yi Allah wadai da wasu bara gurbi ƙalilan da ke cikin al'ummar Fulani waɗanda suka zaɓi yin fashi da makami suke ɓata sunan Fulani masu son zaman lafiya a Najeriya. A 'yan makonnin da suka gabata dai, Atiku ya faɗa wa taron maharban jihar da suka kai mishi ziyara cewa zai shige gaba wajen fafutukar da ake yi ta ceto ɗaliban. Wasu mutum biyar masu garkuwa da mutane sun baƙunci lahira bayan jama'ar gari sun ƙona su ƙurmus. Bayan masu garkuwa da mutanen sun yi awon gaba da wasu matafiya ne, 'yan banga suka cafke su, daga baya mutanen gari suka ƙwace su suka cinna musu wuta domin huce haushi kan yawaitar satar mutane a yankin. Dubun masu garkuwa da mutanen dai ta cika ne akan hanyar Afuze zuwa Uwoka a ƙaramar hukumar Owan ta yamma a jihar Edo, inda suka kama matafiya suka tisa ƙeyarsu zuwa cikin daji. Ganin an kama su za a kai su ofishin jami'an tsaro, sai mutanen gari suka yi wa 'yan bangar taron dangi suka ƙwace masu garkuwan suka cinna musu wuta. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Edo Kotongs Bello ya ce bayan garkuwa da mutanen ne 'yan bangan suka samu labari suka bi masu satar mutanen kuma suka cafko su. To amma a hanyar su ta zuwa ofishin 'yan sanda a unguwar Owako, wasu fusatattun matasa suka ƙwace waɗanda ake zargin da ƙarfin tsiya suka ƙona su har lahira. Amma ya ce rundunar 'yan sandan jihar tana gudanar da bincike a kan lamarin. To daga batun ƙona masu satar mutane a Najeriya sai kuma a ƙasashen ƙetare, inda shugabar gwamnatin Jamus Angela Merkel ta ce an ɗauki matakan taimako da sake gina wuraren da ambaliyar ruwa ya tagayyara a yammacin ƙasar. Merkel ta ce gwamnatin ƙasar za ta yi duk abin da ya dace wajen taimakon yankunan ƙasar da suka tagayyana sakamakon ambaliyar ruwan da aka samu. Ta kuma yaba wa masu aikin ceto Yayin ziyarar da ta kai yankunan a ranar Lahadi da ta gabata, sannan ta ce zai ɗauki lokaci kafin lamura su daidaita. Ambaliyar ruwar ta hallaka fiye da mutane kusan 150, yayin da wasu da dama suka ɓace ake ci gaba da neman su. Tuni kuma wannan bala'i ya sauya batun yaƙin neman zaɓe na watan Satumba mai zuwa, lokacin da Jamusawa za su je kaɗa ƙuri'a a zaɓen ƙasar baki ɗaya, wadda zai kawo ƙarshen mulkin Angela Merkel na shekaru 16. To sai kuma labarin wasanni, inda kocin Manchester United Ole Gunnar Solskjaer ya ce ba tabbas ko likitoci za su yi wa Marcus Rashford aiki a raunin kafaɗa a ƙarshen wannan wata. A makon jiya ne dai Rashford ya je wurin wani ƙwararren likita wadda ya ba da shawarar cewa ya kamata a yi masa aiki a kafaɗar domin samun sauƙin raɗaɗin da yake fama da shi watanni da dama. To sai dai kocin United Solskjaer da ma'aikatan da ke taimaka masa aiki suna ganin ba sai an yi masa aikin ba. Da yake jawabi bayan wasan da United ta yi nasara a kan Derby da ci 2-1 a wasan sada zumunta, Solskjaer ya ce ba a kai ga matsaya ba tukuna. To kuma ƙarshen labaran da muka tanada muku kenan a daidai wannan lokaci, a madadin kowa da kowa, musamman Bashir Musa wadda ya tace labaran, sai kuma injiniyoyin da ke sarrafa na'ura Ibrahim Awal GSM da kuma abokin aikin shi Habibu Tijjani Shehu. Ni Suleiman Hassan da na karanto muku labaran nake cewa a ci gaba da shirye-shiryen shagulgulan bikin babbar sallah cikin ƙoshin lafiya, zaman lafiya da lumana da kuma mutunta juna.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.